124 ga watan 7 shekara ta 2026. Cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da jin kansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai ɗimbin tarihi, masallacin ɗan Fodiyo da ke nan unguwar Sunusi, wanda muke roƙo Allah ta'ala ya ƙara ma wannan wuri da al'umman da ke gudanar da shi da malaman da ke ba da gudunmuwa da duka al'umman da suke wannan unguwa albarka da kariya irin kariyar da yake ba bayansa na ƙwarai da shi. Kafin mu ce komai, zan amfani da wannan dama in yi ta'aziyya ta gaba ɗaya da kuma ta'aziyya ta keɓance na rasuwan babanmu ko malami mai da'awa, Malam Umar, mahaifi ga ɗan uwa barista kuma Honorable Abdulmajid Umar, wanda ya rasu a ɗazu, wanda aka yi masa jana'iza bayan sallar la'asar. Ta'aziyya keɓance ga iyalansa, ta'aziyya ta gaba ɗaya ga dukkanin duniyan malaman sunna ko ahalin sunna, domin malam ya wuce na zuriyarsa ko gidansa kaɗai. Amfanar wanda suka yi da gwagwarmayan yaɗa addini da tabbatar da sunna, Allah ta'ala ya amshi wannan sa'ayi da aka yi. Allah ya sa aljanna ita ce makoma, Allah ya damanta masa littafinsa, Allah kuma ya ba mu haƙurin rashinsa, kuma ya san aljanna ta zamto makoma a gare mu baki ɗaya. ‘Yan uwa, a bisa al'ada na wannan masallaci, kamar yadda aka sani, muhadarori da ake gabatarwa, wannan munasabar haɗuwar tamu da yawa kila sun ga take ko matashiyan maudu'in da za mu tattauna a kansa a yau, shine darussa guda biyar daga hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. A iya ƙaramin fahimta ta da ƙaramin ilimi na, waɗannan darussa ko waɗannan kalmomi guda biyar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu su a matsayin guzuri, da za a rubuce su da ruwan zinariya ba a yi asara ba, saboda suna daga cikin abubuwan da ga dai shi shekara 1000 da ɗoriya da faɗin wannan hadisi da za mu ji, amma kai ka ce a yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, kuma kai ka ce ma da mu yake magana ba da mutanen da ya faɗi hadisin a cikinsu ba. Lallai wannan yana ƙara tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yana ƙara tabbatar da kasancewansa rahama a cikinmu. Za mu bi gaɓoɓin hadisan ɗaya bayan ɗaya ba tare da tsawaitawa a cikinsu ba, saboda musamman wanda muka saba yin karatu da su sun sani ba mu san ɗabi'an tsawaita karatu. Za mu yi amfani da lokaci ne tsaka-tsaki gwargwadon yadda saƙo ya isa, sai kuma mu shafa Fatiha a kai. Wannan hadisi da za mu karanta, yan uwa, hadisi na wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin silsilata hadisi sahiha, hadiya mujalladi na 1, hadisi na 219. Sannan haka nan a Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a hadisi na 6470. Lafazin da za mu karanta na hadisin kuma lafazin Imam al-Baihaqi ne. Hadisi ne da malamai suke mishi take da khamsun bi khamsin. Akwai abubuwa biyar wanda duk in mutum ya aikata su, to Allah shi kuma ya alƙawarin sa ya masa abu biyar. Bi ma'ana waɗannan abubuwa laifuka ne, kuma duk wanda ya yi su to alƙawari ne sai Allah ya masa uquba guda biyar a sakamakon waɗannan da ya yi. Kenan idan har aka guje su kuma aka nisance su, Allah ya alƙawarin sai ya ma duk wanda ya nisance su rahama. Shine abin da ya kamata mu fahimta hadisin. Hadisi ne mai girman sha'ani wanda Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ma naqada qaumun al-ahda illa sallallahu alaihim aduwahum. Babu wasu mutane, qaumun bin nakira, wace jinsi ce, wani gari ne, wani yanki ne, wace ƙasa ne, qaumun ko su wane ne su, matuƙar za su warware alƙawari, to shi ko Allah ya alƙawarin sai ya ɗaura maƙiyinsu a kansu, ya ja su zuwa ga abin da yake zalunci ne shi. Wannan alƙawari na farko shine alƙawari tsakaninmu da Ubangiji, dan shine alƙawari mafi girma wanda ɗan adam ya ɗaukan wa Allah akan zai kaɗaita shi da bauta, ba zai shirka da shi ba, akan zai kaɗaita annabinsa da biyayya, ba zai saba masa ba. Wannan alƙawari ce da ke kan duk wani mutum, kuma ita ce bauta mafi girma, kuma dalilin halittar mu ita ce bautan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan duk mun san da wannan. To alƙawari Tsakanin bawa da Ubangiji shine kaɗaita shi da bauta, ya tabbatar masa da tauhidinsa a wurare guda uku. Tauhidin rububiyya, alƙawari ne kuka yi da Allah, ya baka ci, ya baka sha, ya baka numfashi, ka zauna a ƙasarsa, ruwa ta sama in ya yanke ya aje maka wani a ƙasa, ka sa tsiro ƙwara ɗaya fitar ma da zangarniya, ka ɗibi buhuna. Duk dalilin wanne ka kaɗaita shi a rububiyarsa, ka yarda huwal khaliqur raziqul mudabbir, shi ya samar da kai daga rashi. Hal ata ala al insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al insana, har zuwa inda Allah ya faɗa. Saboda haka in wata musiba ta same ka, ba a tsammani a ganka wurin boka, wurin ɗan bori, saukar da abin da Allah ke zuwa ga wani naƙasashe gajiyayye wanda ba Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan babin yake cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ce lam tuqbal salatuhu 40 laila. Duk wanda zai taka da kafarsa ya tafi wurin wani mai buga ƙasa, ko ya zana, ko ya buga, ko ya kirdada, ya faɗa ya ce kaza zai faru, ko in an kaza ga kaza, ko ya bada wani kulumboto ya ce a yanka a bizne, ko a kaza, ko a zubar da jini, ko a rubuta da kaza, ko a yi hayaki a yi ihu a ce kaza, ko a tona kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallolin mutum na kwana 40 ba ruwan Allah da su. Sallah ko ita ce abu ta farko da in aka samu matsala hisabinta ba abin da ɗan adam zai fita, kamar yadda hadisi ya tabbatar. To wannan alƙawari na rububiyya da kuma alƙawari na uluhiyya, kadaita Allah da bauta. Abinda Allah ya ce haka za a yi, haka za a yi. Ranka na so baya so ba ma'auni ba ne. Asali ma galibin abubuwan da Allah ke so a yi, rai baya son su. Shi yasa Allah ta'ala yi alƙawarin in dai ka iya saba Masar ranka wurin bin abin da Allah ke so, to aljanna ita ce makoma. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sannan sai alƙawari da za mu cika ma Allah na uku shine a cikin al-asma was sifat. Ba a sa ma Allah suna sai sunan da ya sa ma kanshi, kuma dukkan siffofinsa mun yadda suna da kamala, ba kuma in mun tarayya da shi a wasu siffofi da ya bamu, to namu ɗin akwai gajiya a ciki da naƙasu, wanda nashi akwai kamala. Wannan shine alƙawari na farko, ƴan uwa. Takaice alƙawari tsakaninmu da asalin Allah ta'ala ya zanto alƙawari ne tabbatacce a babin bauta. To sannan sai na biyu shine zanto alƙawari a ma'an nasi, tare da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta munafiki da wasu siffofi munana. Daga ciki ya ce idan aka yi alkawari da shi sai ya saba, in an aminta da shi ya ha'inci, in an yi rikici da shi ya fajirci. Wannan saba alkawari ne. Daga cikin saba alkawari tsakanin ɗan adam da ɗan adam yana nuna raunin imanin bawa da ubangijinsa, saboda wanda ka saba da shi, da ka san gobe zai ce wa qifuhum innahum mas'ulun, a tsaye da kai za a tambaye ka, to shi ma ɗan adam ba za ka iya zaluntansa ba. Shi yasa idan kuka karanta tarihin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga akwai ƙarancin sabon Allah gaya a cikin rayuwarsu. Sahabbai za ka ga rayuwarsu ba ta da datti, ba ta da zalunci, duk sanin cewa wane ne Allah ya haifar musu da wannan sanin cewa in sun fi ƙarfin wane, to ba su fi ƙarfin Allah ba. Idan yau su ne, sun san gobe kuma ƙasa ne a samansu, su ne a ƙasa. To wannan warware alkawarin da ɗan adam kan ɗauka, in ka gangaro hatta a babin mu'amalolinmu na yau da gobe, duk waɗannan za su shiga. Dan za ka ɗauki al'amarin abin da ya shafi shugabanci a irin rayuwar da muke ciki a yau. Idan ka zama shugaba a Najeriya, sai ka zo kai da kanka ma kake ɗauka wasu alƙawuran jama'a ba su saka ba, dan dai a zaɓe ka a baka ƙuri'u, sai kai kamfen ka ce zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. In aka zo rantsar da kai kuma, sai a ɗauki littafin Allah a baka ka rantse da shi, sai ka rantse da littafin Allah. Kuma sai a zo a gama, sai ka ga alƙawarin nan ba samu 1 bisa 10 ba. To ya ɗan adam zai yi da Ubangiji da wannan hadisi da ya faɗa? Saboda haka wannan alƙawari yana daga cikin dalilan da aka saba shi, sai Allah ya bar kowa wanda ya fi wani ƙarfi kawai ya ja gaba, sai a koma rayuwa kawai wa ya fi ƙarfi, wa ya fi iyawa. To wannan yana da alaƙa, mu sani ‘yan uwa, da saba alƙawura na tsakaninmu da Ubangijinmu, kuma yana da alaƙa na saba alƙawura na tsakaninmu da junanmu. Sai gaba ta biyu, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala fashatil fahishatu fil qaumi illa akhadhahumullahu bil maut. Babu wasu mutane wanda alfasha za ta yaɗu ta yawaita a cikinsu face sai Allah ya rinka kama su da mutuwa ta ba zato ba tsammani. Sai Allah subhanahu wata'ala ya rinka jeho musu fitintunu. Malamai da suka zo sharhin wannan hadisi suka ce a duk lokacin da aka samu ya kasance intasharatul ma'asi, sabo, zunubi ko ina, fil barri wal bahr, manya da yara, mai ilimi da jahili, mai faɗa aji da wanda ake faɗa ma, da na fili da na ɓoye, mace da namiji, ya zamto saban Allah ya zama ado a cikin al'umma, musamman zina, abin da ke iya kaiwa ga zina. Walam yunkiruha al-mujtama, kuma society ba su tashi sun yi inkarin wannan barnan ba, ba su tashi sun yi aiki da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk wanda ya ga barna a cikin ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai cikakken mabiyina ne al'ummata, to ya canza da hannun shi yana da iko. Fa in lam yastati', idan ba zai iya ba, fa bi lisani, wa ma alayka illa al balagh. Ka isar, ka ce hadha halalun wa hadha haram. Allah ya ce wannan na da kyau, wannan bai da kyau, to ka gama naka. Dan dama umarnin da Allah yake nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Saboda haka yaɗuwan alfasha, ƴan uwa, musamman abin da ya shafi zina, ya zamto mutane suna ganin barna ba su hana ba, to waɗannan Allah ya yi alkawarin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya kawo musu mutuwa wadda take ba zato ba tsammani. Malamai suka ce daga cikin waɗannan akwai at-ta'un, annoba. Sai kaga kawai cuta ta ɓarke, an rasa gane kanta. Wannan ina tuna lokacin da aka yi COVID-19, corona ɗin nan, wanda suke yawan bibiyan kafafen yada labarai na duniya za su ga WHO, World Health Organization da ake da su, shugabansu wani ɗan Indiya ne. Na yi rinka bibiyan su ƙwarai da gaske lokacin COVID don ganin menene su a mahanga na duniya suke kallon abin. Wallahi al'azim, akwai wata magana da ya faɗa, kun je YouTube kuka duba za ku gani. Wannan magana ya saka ƙara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba musulmi ba ne shi. Daga cikin statement ɗin shi da za ka ji yana faɗi, a turance ne, yake cewa in dai maganan kuɗi ne, suna da kuɗi. In dai maganan masana ne daga duniya ko ina, suna da masana a wannan organization ɗin. Ya ce amma har a yanzu su kansu ba su san me za a yi ba. Na ce shi Allah ya san me za a yi. Shi ne kawai wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. A nisanci saɓon Allah. Sai dai shawarwari, daga cikin shawarwarin ya ce ana so kowa ya zauna inda yake, amma ka san yadda za ka rinka motsa jiki, saboda rashin motsa jiki na sa cuta a jiki, musamman ka kunna music kai ta rawa. Na ce mu sallah ta wadatar da mu. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Mu muka yi sallah ya ishe mu exercise, musamman za ka yi nafilfili, ai kaga ciki lafiya, baka lafiya. To da haka ƴan uwa mu sani, alƙawari ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk al'umma da suka bar alfasha ta yawaita a cikinsu, to wallahi sai Allah ya asalin ya riƙe su da mutuwa. Za ka yi ta gani, musamman yanzu ka ɗauki lokacin da muke rayuwa irin na social media ɗin nan, ka gani, kai ka ce al'ummar musulmi ba ta da mafaɗi, musamman matasa da 'yan mata. Sai ka ɗauka wanda suke yada alfashan nan daga sama suka faɗo, ba su da dangin iya, ba su da na baba. Alaysa minkum rajulun rashid? Yarinya ce zaka ga tefu ce a social media, malam. Kai yanzu fa zina ma ƙarara suke tallansa, kuma fuskar ta buɗe gaba gaɗi take wannan maganganu, kuma an san gidansu, an san iyayenta, subhanallah, an san inda ta taso, kuma su ba mala'iku ba ne da ba za a iya musu magana. To amma kowa ya kama hannu, kila wani yana tsoron ya magana a zage shi ko a yi masa surutu, wanda kuma mutum ba zai taɓa kuɓuta daga asalin wannan ba. Shi yasa daga cikin abin da malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan hadisi na cewa alfasha in ta yaɗu, yana daga cikin mutumin da ke laifi ya bayyana laifin a sarari mutane su gani. Dukkan mutumin da zai bayyana laifinsa a sarari, hadisai suna ishara ga cewa irin wannan mutane Allah bai yafe musu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa bisa harshen sa alladhi la yantiqu anil hawa, harshen da bai faɗin san rai face wahayi, yake cewa kullu ummati mu'afa illa almujahirin. Al'ummata dukkaninsu Allah na iya yafe musu zunubansu, amma banda wanda suke zunubi a sarari Allah mutane suna gani. Yace wanda suke bayyana zunubi laifi a sarari, su kam irin waɗannan su sani ba su cikin waɗanda Allah zai musu tagomashi ta gafara na wanda suka yi masa zunubi. To wannan yana ciki. Shi yasa sai ka ji an ce an gano zunubi ka cuta iri kaza, irin cututtukan da duk ba su a baya, iyayenmu ba su san su ba, ballantana waɗanda suka gabace mu. To daga cikin babban illa, in ma akwai wani dalili na yau da gobe a ce mutum ya ci kaza, iska kaza, ya shaƙi kaza, to mafi girman dai zunubi ne. Saboda inda an kiyaye abin da Allah ke so, to da Allah subhanahu wataala bai ɗaura ma mutane abin da ba za su iya ba. ‘Yan uwa masu albarka, gaba ta uku na wannan hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma taffaf qaumun almizana illa akhadhahumullahu bis-sinin. Babu wasu mutane da ɗabi'ansu zai zamto tauye mudu, tauye ma'auni, face sai Allah subhanahu wataala ya kama su da fari na rashin abinci da kuma rashin albarkan abin da suke ci ɗin kansa. To wannan ko tauye ma'auni yana nan a matakai daban-daban. Galibi da mun faɗe shi hankalinmu zuwa yake ga 'yan kasuwa, amma tauye ma'auni na farko shine tauye ma'aunin alaƙanka da Ubangijinka. Allah ta'ala ya ce ga yanda za ka yi, kai kuma ka tauye. Ku ɗauki hadithin Khallad bin Rafi' radiyallahu anhu, wanda har sunansa sai da ya ɓoyo ake kiransa da suna al-musi'u salatuhu. Zai nuna mana misali mafi girma a tauye ma'aunin da galibi a yau muna cikinsa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin na cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, na malam Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, wani mutum ya shigo yayin sallah, irin sallar ta shaf shaf da muke cewa a gurguje, kai ka ce akan garwashin wuta mutum yake. Yi sallah kafin ka ce kwabo ya kikkifa, ya tashi, ya miƙe, ya gama. Ya zo ya ce da shi, assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je kai sallah, domin wannan kotar kuciyar da kai sallah a gurguje, wanda galibi a yau ita muka fi so. Ya ce ba kai sallah ba, abinda kai ba sunansa sallah ba, ka tauye ma'auni, shine maganan. Ya ƙara komawa, kaga ba da san rai yayi ba ma shi, ba irin namu ba. Ya sake maimaitawa, ya dawo yayi masa sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla, ya amsa, ya ƙara cewa da shi koma dan ba kai sallah ba, je ka maimaita. Sai da ya so uku. A ƙarshe ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata sallah in ba irin wannan ba. A wani hadisi ya ce koya mani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya miƙe ya koya masa sallah. Da ya ida ya ce da shi, to inda ka mutu, shine abin da nake so mu kiyaye, law mitta alaiha, da ka mutu akan irin wancan sallah, ma aflahta, ba za ka taɓa rabauta ba, aljanna sai dai ka ga wasu na shiga. Shine ma'ana ma aflahta, shine sai dai kaga wasu ana yi da su. To wannan tauye ma'auni na farko shine inda Allah ya ce ka tsaya a ga ka wuce, ba daidai ba ne. Inda Allah ya ce a taho a ganka kana lalaci, malakum idza qila lakum munfiru fil ardi thaqaltum ila al ard. Kar ai nauyi wurin bin Allah, kar a wuce iyaka, ai zafi inda addini bai zafi ba, a rusa inda ya ce a yi haƙuri, ko a kasa haƙuri a inda kuma abin ba haka yake ba. To wannan shine ma'auni na farko ko ma'auni mafi girma. Haka nan akwai tauye ma'auni tsakanin wannan al'umma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yanda gaskiyan al'amari yake shine, yanda ake kadaita Allah da bauta, haka kuma ake kadaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Ba hada Allah da kuwa a bauta, a tsantsan biyayya ma ba hada Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani. Bisa ka'ida, wa ma atakumur rasulu Fakhudhu, duk abin da ya zo da shi ku riƙe, inji Allah, in ga kun zo da na wani, nashi nake so. Wani wurin ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, har sai kun masa biyayya 100% sannan ni Allah na yarda ku shiryayyu ne, zan muku rahamata da na tanada. To sai na uku, wanda shine galibi wanda muka fi sabawa, tauye ma'auni tsakaninmu ya junanmu a babin mu'amala, musamman mafi girmansu a kasuwanci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zai tafi Madina, yana kan hanya bai isa Madina ba. A lokacin mutan Madina suna da wata mummunan ɗabi'a ta toye ma'auni, sun iya algush malam, sun san yadda za su ha'ince ka a kasuwa ba kama san an yi ba. Mota ce kasanta ruwa ya cinye shi tas, saman tattar, sai a sayar ma da kuɗinta, kuɗin mota wanda take direct Belgium mai kyau, sai bayan wata 3 ka ji kawai mota ta tashi aiki. Gari ne za a yayyafa masa ruwa ya kumbura, nama ne za a siyar da shi da safe sai a sanya shi a ruwa tun ƙarfe 9 ya kumbura, ka zo ka siya kilo 7, bayan an kai gida zuwa an jima ya koma kilo 5, duk ruwa ya fita, mai ya ƙone shi. Duk irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya iso, saboda ƙaunar da Allah yake ma mutanen Madina, sai saukar musu da wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ta'ala ce wail, ba ne, shiga uku. Wasu malaman suka ce wadin fi nari jahannam. Wannan wailin wani rami ne, mahaukacin rami na rashin mutunci a wutan jahannama. Ya tabbata lil mutaffifin, ga al mutaffifina, masu tauye mudu. Allah ya ce dan kar ma wani ya zo ya ce bai gane me nake nufi ba, ga abin da nake nufi da kaina, kowa ya ji tafsirin dalla dalla, in ji ni ne Allah. Ya ce alladhina, su ne mutanen da idaktalu ala nasi, idan za su yi awo, su za su siyo, su resellers ne, za su siyo a wurin wasu su siyar. To a yayin da za su siyo daga wasu, yastawfuna, sukan nemi sai an cika musu, su matsa su tabbatar ba a cuce su ba. Wa idza kaluhum, yanzu idan kuma su ne za su sai da abin ta fuskan kidanyawa, abin da ana iya ƙirga shine alkailu, aw wazanuhum, ko ta fuskan nauyi wanda za a ce lita kaza, keji kaza, kilo kaza, ko a ce an sai nama kilo kaza ne, in ka je fante ka ƙarfe kilo kaza ne, in ka je gas za ka siya keji kuɗin shi kaza ne. To shine awwazanuhum, abin da za a sai da shi ta fuskan auna nauyinsa, yukhsiruna, sai su tauye mudu. Kun ji inda hadisin ya fito. Sai su tauye mudu, su ƙin yanda Allah yake so. Ɗan kasuwa ne zai auna maka hatsi, sai ya sa hannunsa a cikin mudun, hannun nan nasa kuma kaga dunkule nawa ne na abu, hannun shi na ciki zai ɗibo da shi. Maimakon ya aje mudun ya ɗibi hatsin ya zuba, sai ya cika sai ya juye, wanda shine ka'ida, ba zai yi ba. Gidan mai ne za a sai da mai ƙarfe 6 za a buɗe gidan mai, amma tun 5:30 an zo an auna wannan 33 abin nan ɗin bai kai ba, 33,000 liters, sai a ce asaran ya koma kan mutane, a turguɗe abin nan. Ya zamto kai ya karanta maka an siyar ma lita ɗaya 1,238, amma abin da aka danna maka kila bai wuce 970 ba. Kuma wani na hawa titi zai je hatsari ya rasu, kuma ra alkiyama da ibadan ka za a cika wannan litan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Imam Muslim, atadruna manil muflisu min ummati, riwayan Abu Hurairah, in ka je zaka ga wannan ya fito. To wannan tauye mudu wannan yana ciki. Kar ku manta akwai al'umman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a Qur'ani, tauye mudu yasa Allah ya halaka su. Kuma a cikin mu tauye mudu ba aikin shugabanni ba ne, cika mudu ba haƙƙin shugaba ne tsaya kanka ya ce ma kai adalci ba, dan kabarinka kai za a tambaya. To haka nan a ma'ana ma akwai tauye mudu. Ayyuka da ake ɗaukan mu na yau da gobe, malami ne na makaranta, za a yarjejeniya an ɗauke ka, za a biya ka albashi dubu kaza, za ka rinka zuwa aiki ƙarfe kaza, za ka rinka tashi ƙarfe kaza, aka baka condition of service ka sa hannu, wani wurin ma har da rantsuwa har da band a ciki. Amma mutum sai ya zo maka an ce 7:30, sai ya zo 8:15. Kuma in aka zo wurin rijista sai sa maka ma 7:15 shi ya shigo, 7:15 haka zai rubuta ma.
Ya manta faɗin Allah ta'ala, alam ya'lam bi anna Allah yara, bai san Allah na gani ba. An ɗauke ka a ofis, za ka zo ƙarfe kaza, jama'a na ta dogon layi suna jiran ka, ba ka zo ba. Kuma ɗaya na yi ka ce musu kana da ɗaura aure za ka fita su dawo gobe, kuma gwamnati ta ce ka zo 7 ne ka tashi 2, ka kuma tashi 12:30, kuma an baka albashi ka ci. Kuma abu mai hatsari, kila ma ka ciyar da 'ya'yanka da wannan albashin na ƙamiya miyan tauye mudun lokaci da kai. Kuma wallahi in ya zama haka, ina tabbatar ma ne rantsuwa saboda zan kawo hadisi a matsayin dalili na. In ya zamto haka, to 'ya'yanka ma za su yi ma addu'a Allah ba zai karɓa ba. Ga hadisi can a arba'una hadis a nan kusa, mun san shi, hadisi ne ingantacce. Mutumin da ya zo na kewaye Ka'aba, ash'atha akbara, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gashi kanshi ya ci kurkuɗe kuma yayi ƙura, bi ma'ana ya taso tun daga nesa ya taho Ka'aba dan ya roƙa a bashi, kuma ya zo wurin Ubangiji ne mai rahama. Sannan ya shiga yanayi na matsatsi, amman yujibul mutarra idza da'ahu, irin yanayin da duk wanda ya shiga Allah na amsa mishi. Amma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam sai ya ce anna yustajaba lah. Shi wannan ba wai Allah ba zai karɓi addu'an ba, amma problem ɗin ta ina yake so Allah ya karɓi addu'an? Ga rahaman za a iya bashi, amma ya toshe ƙofar. Sahabbai suka yi mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga dalilai: mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne. Daga cike ce wa ghudhiya bil haram, an ciyar da shi da haram. To abin da ka tauye kai kaza bai da daɗi. Akwai ni jami'in tsaro da muna tare da shi wata rana, kawai ogan shi ya kira shi a waya, ya ce mai kuɗin nan na kaza da kuka karɓa, kuɗin da aka kawo kaza, don't take it to my home, kar ku kai mun shi gida, duk an da ku siya kar a siya da wannan kuɗin, ku aje mun wannan, but use the other money, ku yi amfani da ɗayan kuɗin, saboda wannan kamiya miya ne, wai bai so ƴaƴansa su ci. To an makara, an makara. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na madakata. Shi abin da ake so shine wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. In dai Allah ya ce wannan laifi ne, in kana so ka tashi lafiya gaban Allah ran alkiyama, wallahi kar ka saba ma Allah, saboda hanyoyin da Allah ke kama dan adam kai kanka baka san su ba. Bisa ka'idansa, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san iya rundunonin Allah sai shi kanshi. So da aka yi uwa, wannan gaba ta uku ita ce dai tauye ma'auni, wanda tana daga cikin abin da yake haifarwa shine rashin samun ruwan sama, ko kuma ai noma, noma yake albarka. Ai noman gashi ana ta zuba kuɗin a ƙasa, amma sai Allah ya fitar da abin da za a ce Alasan barka da shi. Kuma kaga dole ai noma, dan dole a ci abinci, ba za a mutu ba. To in har ana so Allah ya noma albarka, to shine ma'auni kar a tauye shi. Yayan uwa masu daraja, gabata ta kusa da ƙarshe shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma muni'a qaumin zakata illa mana'ahumullahu al-qatra minas sama. Babu wasu mutane da za su tara dukiya ta kai nisabin zakka, sannan su ki fitar da zakkan nan su ba wanda Allah ya ce a ba su, face sai Allah shi ma ya riƙe ruwa daga sama. Kun san ko in ruwa bai sauka ba, ba abin da zai rayu a daidai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Daga cikin saukar ruwan sama ana samun arziki mai tarin yawa, ana samu dan saboda daga nan ne ni'ima za ta zo, mata'an lakum wa li'an'amikum. Ka samu ku ci, dabbobinku su ci, damina ce kyau, abinci ya kyau, yanayi cututtuka su tafi. A nau'in abinci kaɗai da ke fitowa, malaman lafiya suke cewa idan ka ga wani abu season ɗinsa ya zo, kamar misali a ce gyaɗa, sai ka ga dafaffiyan gyaɗa a gari, ko mun ƙarancin koyaya ne, suka ce ko ɗan kaɗan ne, kar ka bari ta wuce baka ci ko kaɗan a rayuwarka ba. Kila ko na abin nan ka ci da yawa, yanayin condition ɗinka na rashin lafiya ya dame ka. To amma dai ko ɗanya ne ko so ɗaya, suka ce a samu ka ci wannan abu. Suka ce saboda bincike ya tabbatar da cewa duk wani abu da kaga ya zo, kamar yanzu a ce ɗinya, na ga ɗinya ta fara yawo a gari. Zuwan ɗinya ɗin nan, Allah ta'ala bai kawo ta haka nan ba sai dan akwai amfanin da za ta yi ma jikin ɗan adam. Wannan arna ne ma suka faɗa a masu binciken harkar lafiya. To yanzu ya za Allah ta'ala ya maka irin waɗannan ni'iman wanda da kansa yake cewa wa in ta'uddu Ni'matallahi la tuhsuha. In za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya karar da su ba. Sai kuma a wayi gari Allah ya ce abin da kake da shi ba fa 50-50 na ce mu yi ba. In Allah ta'ala ce ma a yi kai 10%, Allah 90%, tausaya maka yi saboda rahamar tasa ce. To amma bai ce ka raba biyu ba, sai wayi ka raba fa gida 40, gida 40 ka ba da guda ɗaya. Kuma guda ɗayan ba cewa ai mala'ika Jibrili zai sauka ku aiko mun da shi sama ba, cewa ka ba bayina masu mun sujada wanda ba su da shi, kai na baka ajiya ka ba su, ni Allah na ce ka ba su daga abin da ni na baka dan zan karɓa watar. Amma kaga yana daga cikin matsalolin da muke samu a yanzu. Ita dukiya da mulki suna da jarabawa ne mai girman gaske. Shi yasa sai kai ta roƙon Allah ta'ala duk abin da zai baka a cikin waɗannan, Allah ya sa ka fi ƙarfinsu ba su fi ƙarfinka ba. Dukiya sanda baka da shi zaka ga yana da kazan, ai wallahi inni ne sai in ba da rabi, baka samun ba ne. Ai baka samun ba ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam kasan kabari kadai ke cika bakinsa. Kana samun sai kaga yanzu sai ka daina kallon me ka tara, sai kaga kaman kaza miliyan kaza. To matsalan in ka ki, Allah zai sa ka fitar da su ta wata hanya. Wallahi kana zaune sai ka ji ka miƙe bayan ka ya amsa, me ya faru? Ce sai Germany ba, sai tafi Germany. Daga lissafin kuɗin jirgi da na asibiti da medical da wane ne wane, kuma inda ko kiran sallah ba za ka ji ba. Sai Allah ya sa je aje ka wurin. In ba a yi sa abota sai a ce to ya fara su gawan za a ɗauko ta ko za a rufe. Magada su fara lissafin kuɗin jirgin gawan ma fa aiki ne, zai tauye musu gado, ko dai za a bar shi can a gaya ma limamai su yi masa addu'a. Wannan zakkan da ka hana, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. ‘Yan uwa, Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, yana wata magana mai fa'ida da duk musulmin da Allah ya ba dukiya bai zakka ya kamata ya tuna wannan magana tashi. Yace shi fa kuɗin zakka ruwan datti ne, kamar yadda kake bayan gida ka duka ka sa hannun hagu ba na dama ba, kai ta zuba ruwa sai ka ji ya fita ya sarai. Yace to zakka fa haka take, in baka fidda ta ba tamkar kana riƙe da wannan ɗoyin ne da kuda zai rinka binka. Ba wanda zai so haka. Haka Malam Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa. Yace shi yasa shi bai cin kuɗin zakka, kun san hayar su bai ci, amma dai ba mu ce kar malamai su ci ba. Ni na faɗa abin da Malam Mahmud Gumi yake kai ne, haka yake shi, ko ka bashi zakka bai ci. Har wata rana aka matsa masa da tambaya, na ji da kaina Nagarta wata rana sun sa gidan rediyo Nagarta sun sa karatun, suka ce malam me yasa to kai ba za ka ci ba? Aka yi shiru, ya ce karatun hadisi da aiki, a ci gaba da karatu jama'a. An matsa da tambaya, ce karatun hadisi ku yi ta karatu. Kai rannan ne da aka matsa mai, la sarki malam sai ba da wata amsa mai kyau, ya ce shin mutum ya wanke ruwan ɗuwayya na ya baka kana sha? Wanda ya ji wannan karatun zai shaida na akai. Haka yadda kuka je faɗa, ya ce mutum ya je ya wanke mazaunan shi, ya wanke ɗoyin nan da kuda suke bi ya baka za ka sha? Suka ce subhanallah. Ya ce to ni ba ni buƙata, ku tai wanda kika ansa shi ansa. A to mu ko yanzu ko an kawo ba matsala ku amsa. Zan yi fatawa ta biyun saboda kar wani ya ce na haramta cin zakka, wallahi ban hana ba. Kuma ku ba malamai masu da'awa yana da kyau, saboda ladan ku zai karu. Dan da ko kuɗin zakka ka kawo Malam Abubakar Mahmud Gumi bai gina masallaci da shi. Ya ce na kawo na kawo. Sai aka zo aka yi mai fatawa, ita ma na ji, kuma ka bincika za ka tarda. Sai ya ce algafata malam, an samu wasu azzalumai maƙiya Allah, dan Allah bari ku je yadda ka san zamanin sahabbai. Wannan fa mai magana a fusace, wai yana magana ne akan an karɓi kuɗin zakka ana gina masallaci da su. La ilaha illallah. Shine complaint ɗin. Sai Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce ba azzalumai bana, ba mugaye ba ne, shin ku ba su su yi. Aka ce to ai ka ce kar a ya ce lokacin da nake wancan wata waƙa gina muku masallatai ba Sardauna ba. Yace Sardauna na ba da gudunmawa, wani na bayarwa, shi yasa na ce zakka a ba mutane, yanzu da babu zakka kwa iya yi da shi. To kun ga wannan fiqihu ne na mutanen da Allah muke sa ran ya yarda da su. Ƴan uwa masu daraja, abin da zan rufe da shi ita ce gaba ta biyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma jara qaumun fi hukmin, mutane ba su taɓa yin zalunci a wurin hukunci ba. Hukunci ya ratsa a sa san rai, wane yayi saboda yana da uwa a gindin murhu a bashi green ticket ya wuce, wane yayi saboda bai da hali a tauye shi, wane yayi kaza ana gani ba ɗau mataki ba, wane shi kuma kaɗan yayi an rufan masa.
To duk in aka samu mutane suna zalunci a wurin hukunci, wannan fa karkace a gwamnati, har a cikin gidanka, 'ya'yanka da matanka duk suna ciki. Duk wanda kake da ikon kai adalci a hukunci ka ƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce illa kana albasa bainahum, sai an samu cutansu, yaƙi da rikici a tsakaninsu zai wanzu wanda ba ranan ƙarewan shi. Mai riwaya shakka ya ce ko annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi wal qatl, da kashe kai, da kashe juna, illan rashin adalci kenan. Allah ta'ala ce aidilu huwa aqrabu littaqwa, in kun tashi abu ku adalci, domin adalci shine abin da yafi kusa da tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ƴan uwa masu daraja, a lokacin isha yayi ko da saura? To na ga tsofaffi ne, ka san na waiga na ga senate, na ga reps, to sai in ga lissafin yana da yawa. So abin luranmu mafi girma a cikin wannan hadisai, ƴan uwa, ku tuna in mun ɗauki hadisin tun da gaɓoɓi na farkon su har na biyar, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face dan ka kasance rahama ne, jin kai ne ga duniya baki ɗaya. Wanda yana daga cikin wannan jin kai ɗin nuna mana hanyoyin tsira da yayi, wanda babu wata hanya da za ta kai mu zuwa ga tsira sai da ya bayaninta. Shi yasa hajjatul wada', hajjinsa ta farko kuma ta ƙarshe, hajjinsa ta bankwana, da ya tashi ya bayani game da abubuwan da Allah ya haramta da waɗanda ya halalta, a ƙarshe sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai ce da su, fa hal ballaghtu, shin na isar da wannan nauyi da Allah ya ɗora mun? Sahabbai suka ce wallahi ka isar, mu ɗinnan kanmu wallahi mun shaida ya isar, saboda gashi ya isuwar inda muke. To sai ya me? Sai ya daga hannunsa zuwa sama yana cewa Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, yana nuna sama yana sauke hannu zuwa ga waɗanda suke wurin. Bi ma'ana kada gobe a zo al'umma sun zo da wani abin da ba shi na koyar ba, sannan kuma su kafa hujja da cewa ban isar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya umurce ni isar ba ne. Shi yasa a ƙarshe a wannan gaban kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji wannan saƙon ya isar ma wanda bai ji ba. Ina kyautata zaton ma a samu wani wanda za a isar masa da saƙon ya fi fahimtar saƙon fiye da wanda ya ji kai tsaye daga gare ni, wanda kuma sahabbai ba su yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka yi wannan. Shi yasa zaka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama matuƙar aka samu wani abu da ya saba ma shari'arsa ba sa goyon bayansa, suna ƙarfafan wanda ke kan ɗa'a, suna kuma nuna gyara ga wanda ya suɓuce, ko da ko babba ne a cikinsu. Ɗauki sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin da ya zama khalifa a cikin amirul mu'minin, ya ƙi hawa kan mimbari ya kutuba. Sabai suka rinka bashi baki yana a'a, shi ba zai hau ba. Ina jin Huzaifatu bin Yaman ko Salman al-Farisi, ɗaya daga cikinsu ya ce ya Umar, muna falallashinka ka hau ne saboda al'umman ta ɗinke ta samu jagora, kuma mu mun aminta da jagorancinka zai miƙar da al'umman nan. Ya ce ba wai fadan za ka yi wani abu ne na laifi muna kallo mu zira maka ido ba. Ya ce wallahi yau da za ka sauka a kan abin da muka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu, ya zaro bakin takobin shi ya ɗan fito da shi, ya ce sai mun maida ka koda da kaifin wannan ne. Sai na Umar ya kama hannunsa ya maida takobin, ya ce kun tabbatar za ku yi min wannan gatan? Sauran sahabbai suka ce tabbas, ba yiwu ka saba ma nan sallallahu alaihi wasallam muzara ma ido Umar, ba shi yiwuwa, bar ganin kana da ƙarfi, ƙarfin Allah ya fi naka. Sannan ne sai na Umar ya aminta ya me ya hau kan mimbar ya huɗu ba hankalin sa kwanci. To amma mu ya muke a yau? Me faɗa ma gaskiya ma baka san shi, wallahi baka san shi, wallahi baka. Kai mai saurare na da kai nake, nima da kaina nake, ba mu san mai gaya mana gaskiya. Yanda zaka ga mutumin da ke gaya ma gaskiya, kana ganin shi zaka ji ga mai takura ma ɗin nan, ga mai takura ma. A nan jihar tamu ta Kaduna akwai daga cikin tsofin gwamnonin da suka wuce a can baya, akwai wanda Malam Adamawi, Allah ji kansu da rahama, lokacin wani zama ya haɗa mu da shi haka, sai ke magana ce wallahi daga cikin matsalar da suke fuskanta da mulki shine mai faɗa musu gaskiya ma ba su san shi. Ya nuna wani bawan Allah ya rasu ma, Allah ji kansa da rahama, can kwanaki na gani postin ɗin rasuwansa.
Ya ce wannan bawan Allah duk abin da nake lokacin sallah yayi sai ya zo ya tada ni. Ya ce kuma duk abin da zan yi a jihar nan ya ji ƙorafin jama'a sai ya keɓe ni, ni da shi, ya gaya mun ba fa shi ne abin da jama'a suke kai ba, kaza ne, kakka biye ma kaza. Ya ce amma wallahi in na gan shi haushin shi nake ji, gashi nan. Ya ce wani lokacin in na san ma zai shigo inda yake sai sa security su rufe ƙofar da kai ya cin mani. Haka ya faɗa. Yanzu shi gashi mai faɗin gaskiyan yana kabari, shi kuma baya kan mulkin. To haka rayuwa ta gada, da ni da kai duk wanda yana gaskatuwa a kanmu. So duk lokacin da mutum ya ga gaskiya, abin da ake so ya karɓe ta. Karɓan gaskiya shi ke ɗaga darajar mutum tun a farkon lokaci, kuma duk wanda zai zo bayan shi sai dai ya jira, sawa'un mace ce ko namiji. Ku ɗauki mutane biyu. Na farko, Ummuna Khadija radiyallahu anha. Nana Khadija, lokacin da ta ga haske a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ta yi? Runguman tafiyar ta yi ka'in da na'in. Ummuna Khadija har aka bar Makka, aka yi hijira, aka kafa daula, ba mata duniya. Ita daga Makka ma ta kwanta ta lahira abinta, insha Allah tana aljanna. To amman ku tuna hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana zaune sai ga mala'ika Jibril ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mala'ika Jibril ya shigo mani sai ya ce Allah ya ce in faɗa maka gana na Khadija nan za ta shigo maka yanzu da akwai abin sha a hannunta kaman farau-farau ko madara ko wani abu mai daɗi dai wanda ba ruwa ba. Ya ce Allah ta'ala ya ce in ta shigo ka ce Allah yana gaishe ta. Mala'ika Jibril ya ƙara cewa don Allah ni ma ka raɓa nawa gaisuwan ka ce mala'ika Jibrilu na gaishe ta. Ba abin da ya haifar mana na Khadija da wannan sai karɓan gaskiya a farkon lokaci, wasabru alal adha, ta kuma haƙuri akan shiga da ficen duk da aka yi. To kalli na biyu, gamji ɗan ƙwarai, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Allah da kan sai da ce alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la. Duk duniya in banda Annabi sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani ba wanda Allah ya ce wallahi ne alƙawarin zan masa kyautan da sai da shi dan aljanna ne sai Sayyidina Abubakar. Yace wala sawfa yarda, da sannu za mu mai kyautar da sai ya yarda shi abin da muka yi mai kan an biya shi. Me ya haifar da wannan? Fahimtar gaskiya da riƙe ta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hijira ya bar garin Makka ya tafi Madina, da ya shigo gidan Sayyidina Abubakar ya fara zuwa kan ya bar Makka, ya ce Allah ya bani muhimmin sako, umarci iyalanka su ba mu wuri. Sayyidina Abubakar ya ce iyalai na iyalanka ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana duk abin da ka san iyalinka ba za su ha'ince ka ba, nan gidan ma akwai aminci, tarbiyyan ya kai geji. Kai ko yanzu kila kana tsoron ɗanka, kana tsoron matanka saboda lalacewan zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Allah ya umurce ni mai hijira. Buɗe bakin Sayyidina Abubakar ya ce as-suhba, as-suhba ya Rasulullah, tare da ni, rakiya, rakiya zan bi. Ya ce Allah ya ce da kai za a tafi. To sai gashi duk duniya ba wanda Allah ya ce kwantar da hankalin shi kan bakin ciki sai shi. Idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Dan Allah duba ka gani. Shi can Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna fatahna laka fathan mubina, sallaman sa kenan shi. Mun maka budi budi mabayyani, mun ma wannan dan mu gafarta maka. In ma kana tsoron jin kaman kai mana laifi a baya, to mun gafarta ma ma taqaddama, abin da ya wuce, wa ma ta'akhkhara, mun baka lasisi in kana so ka more ka moren, an yafe. Ba a faɗa ma wannan sai an san ba za ka kauce ba, sai an san an yarda da gejinka ake baka ATM a gaya maka password. Ko ba shi ne maganan ba? Shi wayan yi misali da mataccen misali kila mafi fahimta, tunda Najeriya haka ake. An ce ma wani 1 plus 1, ya ce I no know. Aka ce no go school, ya ce I no go. Aka ce your son don't know mathematics, ya ce he know. Aka ce to 1 plus 1, ya ce I know. Aka ce 1 naira plus 1 naira, ya ce 2 naira. Yanzu ya gane lissafin. Ya lamuna zahiran min alhayati dunya. Sayyidina Abubakar haka Allah ya faɗa, ita la tahzan, kakkai bakin ciki. Ina ma'ana alhuznu? Duk abin da kake jin ka baro a maka dukiya, mata, yaya, Ai alhuznu shine ka tuna wani abu na ni'ima da ka rasa sai ka ji damuwa. Shine Allah khawfun alaihim innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Matanku da za ku baro ba kabari za a kai ku ba, dausayi ne daga dausayin aljanna. Da ka san ni'imar da ke ciki ba za ka yi bakin cikin shigansa ban kai mumini. To shine a nan Allah ya ce la tahzan, ga ya sayyidina Abubakar kar ya bakin ciki, duk abin da kuka baro za a baku wanda ya fi shi, kuma mun gani. Shi yasa sayyidina Abubakar duk duniya in kana neman wanda ya iya mathematics din zuwa aljanna to kusan a bayan shi yake. Lokacin da aka isa Madina, saboda wahalan kariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in muna tafiya tsananin zafin rana sai in ga ba inuwa, sayyidina Abubakar ga tsananin zafin rana sai ya cire rigar shi ya mun inuwa da rigar shi, kuma rana na gasa bayan shi. Shi yasa ka ga bakin cikin mai zagin shi malam, ka san wannan yayi asara. Yace in ana tafiya sai in waiga in gan shi saman dutse, sai in waiga in ga ya gangara, ci Abubakar lafiya? Yace dubawa nake, in na ga alaman sun iso zan ma ishara ka ɓoye ni sa yi da ni. Wake ba sunna irin wannan kariyan a yau in ba taimakon Allah ba? Shi yasa ana zuwa Madina sai rashin lafiya ya kama shi, ya jinya sosai saboda canjin yanayi da wancan ɗawainiyan da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, jinya kaman ba zai yi ba. Amma ana zuwa wurin masallaci me ya faru? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan taguwan nawa duk inda ta kwanta nan za a yi masallaci. Mun san wannan tare. Sabai kowa ya rinka ƙoƙarin ya jata, da mai ce mata as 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 ta zo, da mai ƙoƙarin kama igiyanta. Ko ni ne Zariya zan kai ta. Alga ta mala ai mun haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'uha fa innaha ma'mura. Ku ƙyale ta, Allah ya umurce ta da inda za ta. Sayyidina Abubakar sai ya likimo, tunda dai su ba Madina suke ba, za ku ga inda zai ci Madina. Da ta gama duk zagayawa sai ta samu filin Abu Ayyub al-Ansari sai ta kwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to nan ne wurin. Shi ko sayyidina Abubakar sai ya ce waye mai wurin? Aka ce Abu Ayyub. Yana jan shi gefe ya ce nawa ne ba ta yi? Da dala kake so ko da euro ko da pounds? Alladhi yuti malahu yatazakka. Yace ko nawa ne don Allah siyar mun, kuma wallahi ba zan ma ta yi na biyu ba, ba zan nemi ragi ba. Ya faɗi kuɗin bai tsuga gan ba, sai na Abubakar ya cake su, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waqafi fi sabilillah. Gashi nan. To yanzu fa kai wani mathematics ɗaya, duk wanda ya salla ɗaya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lada 1000 Allah zai bashi. Kuma in ka bi ka duba haramain.com ko ka bi Haramain a Facebook, suna ba da statistic na wanda suka zo umara da wanda suka shiga masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk zamani ya kai nan, kamar CCTV za a baka komai. Suna faɗan waɗanda suka yi sallah da wanda suka ziyarci masallacin duka. To ka kaddara akwai sanda zaka ji sun ce a wata ɗaya mutum miliyan 14 sun shiga sun fita. Na taɓa ganin wannan. Mutum miliyan 14 sun yi sallah masallacin nan, kuma kila ba sallah ɗaya ba. Ka ɗauki miliyan 14 nan so dubu ɗai ɗai duka aika masa Sayyidina Abubakar nashi ne. Man sanna fil Islami sunnatan hasana, ita ce ka'idar. Wallahi tallahi na gaji, ba zan iya ci gaba, iyayena na zaune ba in ci gaba da bayani. Don haka ina so in bar sauran minti 10 kila da na gani suka yi saura. Akwai babana a dama da ni, ko babban limamu wannan masallaci Sheikh Abdulhadi Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya da imani da tsawon kwana. Muna farin ciki da ganin ku a duka abubuwan da muke yi. Ga sauran iyaye yan uwa duk da ake gudanarwa, Allah ya biya ku da aljanna. Gaskiya zan so in rage ko da mintuna ne, saboda ni ma ina son in ji nasihohi daga wani na, in samu kalmomin da za su amfane mu. Amma zan roƙe ka alfarma ɗaya kafin ka gama magana, ka roƙa min Allah ni ma ya sa gashi na ya fari cikin kira zuwa ga Allah kamar naka. Na san mun kama hanya, amma dai wannan ni'ima da Allah ya muku gaskiya muna sha'awanta, muna roƙo Allah ya sa muwa muna da rabo a cikinta. To Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa, abin da kuka ji na kuskure a cikin bayanai na, ni ɗalibi ne ba malami ba, ina roƙo Allah ya yafe mun kuma ya yafe muku. Abinda kuma na faɗa ya zama daidai, ina roƙo Allah ta'ala ya sa mu tarayya a cikin lada. Yana daga cikin girmama alkhairi ka girmama wanda ya maka alkhairi. Akwai mutanen ɗan Bushiya inda muke sallah da yawa, su Malam Umar ga sunan, su Malam Ismail, Ban san za su zo ba, duk sun tattaro tun daga can New Kaduna, malam, duk suke tafe, su Malam Abdurrahman ka daure da sauransu. Ban tsammanin da zuwan ku ba, amma na ga da kuma muka fara ko muka gama. Yan uwa ne duk da ake da'awa tare. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya karɓi ayyukan mu na ƙwarai, Allah ya kare mu daga zamiya kuma ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh, al'amru ilaik. Nan zai dawo ko? To, masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Da farko muna godiya ƙwarai da gaske, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka malam da alkhairi, Allah ya kara maka ilimi da ikhlasi. Allah Ubangiji, ayyukan da ka gabatar a baya Allah ya karɓa, wanda za a yi kuma a gaba Allah ya sa a dace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, babban abin da ya so jawo hankalinmu darasin da malam ya mana abu ne wanda ya kamata mu kula da shi ƙwarai da gaske. Kun ga a farkon wannan hadisi da yake karanta mana, wani ruwa yake cewa khisalun khamsun in iftulitum bihinna wa nazalna bikum, sai ya ce a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ina neman tsarin Allah kar ya zama kuna raye za su zo. Saboda me? Saboda fitina ce tun a wancan zamanin fa. To irin waɗannan fitintunin ko irin waɗannan matsalolin na zunuban da ya ambata, tabbas abin tsoro ne a zamanin sahabban manzon Allah, amma yanzu duk mun shiga cikin su. Wani hadisi shi ma na Sayyidina Umar, saboda tsoron irin hakan yana tambaya cikin sahabbai, man minkum sami annabi yadhkuru fitan, wa kuka ji manzo Allah yana magana akan fitina? Suka ce kulluna sami'a, ai duk mun ji. Yace la'allakum ta'nuna fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa zawjihi. Qalu na'am. Qala laysa an hadha asal. Kila kuna magana akan fitinan iyali, fitinan tsakanin kasuwancinka ko wasu matsaloli irin fitinan na rayuwa. Yace eh, shi muke nufi. Yace to ni ba haka nake nufi ba, ni as'alukum anil fitan allati tamuju ka mawjil bahr, fitinar da take maguza mutane kamar yadda ruwan teku yake maguza mutane, ita nake tambaya. Kowa ya shiru. Huzaifa bin Yamani ya ce ana sami'tu, ni na ji manzo Allah ya faɗi. Yace to ma za sami'ta, me kaji? Nace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tu'radul fitan ka ardil hasir udan uda, akan bujiro da fitina kaman tabarma, ƙwarya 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 ƙwarya. Ma'ana in wannan fitinar ta zo ta wuce, wata kuma ta zo, in wannan ta zo ta wuce, wata kuma ta zo. Kamar yadda muke gani a yanzu, fitintunu iri-iri suka zo. To matsalar da za mu duba a hadisin ya ce ayyima rajulun ashrabaha nakatat fihi naktatun sauda, duk wanda ya yarda ya kwankwaɗi wannan fitinar, to za ta saka masa wani ɗigo a cikin zuciyar shi. Ita ku zuciya aka ce idan an ɗiga baki yake na so. Ya ce hatta takun aswad mirbat kalkhuz muzakhiya la ya'rifu ma'rufan wa la yunkaru munkaran. Zuciya za ta zama baki kirin, in an faɗi alkhairi ba za ka yarda ba, in an ce ka bari ba za ka bari ba, saboda zuciyar ta yi tsatsa. Kamar yadda Allah ya faɗi rana ala qulubihim makanu yaksibun, abin da suke aikatawa shine ya riga musu tsatsa a zuciya, sau ko an faɗi gaskiyar ba za su ji ta ba, kuma an ce wannan abin ba kyau ba za su gani bare su bari ba. To wannan shine abin tsoro ya ku ƴan uwa musulmi. Yanzu muna cikin matsaloli da yawa. Wani ya ɗauki laifin da yake ganin laifi ne, shi baya jin laifin a jikinsa. Kamar yadda malam ya faɗa, za ga matasanmu kawai suna ganin ma abin kamar ado ne, har da 'yan mata ma da ake buƙatar kunya a tare da su, za ga suna yaɗa abin yadda suka ga dama, kamar wannan abin ba laifi ba ne, saboda sun riga sun sha. Ya ce zai zama a kalhus, kamar a ce a samu ko bokiti ko wani abu muzakhiyan a kife shi, in an ce a zuba ruwa zai shiga? Ba zai shiga ba. Ya ce haka duk abin da za a faɗi na alkhairi ba za ka ji ba. To wallahi mutum ya ƙoƙari ya tsara zuciyar shi, kar ta zama irin haka, a ce ana faɗin alkhairi kai baka ji, ana gaya maka wannan abin mara kyau ne kai baka ji, to shi kenan zuciyarka ta yi tsatsa kenan, sai a hankali. To muna muku fatan alkhairi, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya wanke zukatanmu, mu ji in an ce Allah ya ce to mu yarda Allah ya ce, mu yi aiki da shi, ko manzon Allah ya ce wannan, mu yarda abin da manzon Allah ya faɗi, mu yi aiki da shi. Kar mu yarda zukatanmu ana faɗi ba mu kulawa, ko ana cewa mu bari ba mu kulawa, to an shiga cikin fitina kuma sai abin da Allah ya yi.
Malam, muna fata Ubangiji Allah maka sakayya da alkhairi. Yadda ka zo, Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya. Muna roƙo kuma lokaci bayan lokaci a riƙa leƙowa, saboda yan uwa suna da sha'awar karatun ƙwarai da gaske, kamar yadda ka gani dai. Da ma a ce irin yadda suke ce mai Kabiru Gombe, sai mene, sai gari ya waye. To na san su yanzu nan da za a ce haka sai ai ta yi kawai. To a dinga daurewa ana zuwa lokaci bayan lokaci. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ilimi da basira don tsarkin sunayensa, ta yadda za a taimakon addinin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Bai fita ne?
Yana fita.
Shirya shi ne bai fita.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Duk da haka chairman zai yi haƙuri tunda yana zaune ya faɗi kalma ɗaya biyu ta godiya da nuna farin ciki ga wannan zama da aka yi.
Wane mutum?
Malam ya addu'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وبعد. السلام عليكم. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da Allah ya kaddara mana wato ziyartar wannan babban malami namu, Malam Umar Zaria, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ya karantar da mu. Gaskiya mun ji daɗi sosai da zuwan shi malam. Muna fata kamar yadda malam ya roƙa, lokaci-lokaci Allah ya ba malam dama ya sake ziyartar mu domin ya gabatar mana mahadara. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, yadda ya zo lafiya da 'yan uwa da suka rako shi, Allah ya mai da su lafiya, kuma Allah ya karɓi wannan wato karantarwa ko kuma faɗakarwa da ya mana. Ina ganin daga nan zan tsaya a kan makalla, tun da mala ya riga ya bayani, babu wani abu da za mu kara da shi. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kamar yadda malam ya faɗi, chairman ya faɗi, muna godiya ƙwarai. Muna fatar nan da wata ɗaya, ƙarshen watan August, in muka ƙwanƙwasa ƙofar malam ya buɗe muna. Zan yi amfani da wannan damar sanar da aikin alkhairi da aka tabbatar da shi a wannan wuri, kuma yau gashi ya cika shekara 10, za a yi 10 anniversary, shine Dan Fodiyo College da aka fara gudanar da ita, ta shekara 10. Kuma in Allah ya so ya yarda, ranar Lahadi mai zuwa 2 ga wata, in Allah ta sama kenan ba ta jibi ba, za a yi wannan biki. To da waɗanda suka ba da shawara aka assasa wurin, aka gina, da gudunmawa da aka ba da, muna roƙon Allah ya cika ladan a cikin ma'auninmu gabaki ɗaya. Wayanda suka rasu daga cikinmu kuma, Allah ya kai hasken da abin da za a yi a wannan rana a cikin kabarurrukansu. سبحانك اللهم، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.